Ina ƴan Kala Kato wanda ba su yadda da hadisi ba, suka ce su Qur'ani kaɗai suka yadda da shi. Tabbas Qur'ani ya ce a yanka, ko ba haka ba? To amma ya faɗi lokacin? To me yasa muka ga kawai da hantsi suke yi kamar yadda sauran musulmi suke? Ba mu taɓa ganin wani ɗan Kala Kato tsakar dare ƙarfe 2 ya yanka ragon layya ba. Kuma Qur'ani bai faɗa muku lokaci ba, amma kuma dole na hadisin kuke bi, da rana kuke yankawa. In kun ce ba ruwanku da hadisi, to a faɗakku ko ƙarfe 2 ko 3n dare mutum ya yanka dabban layya ta yi me? Ta yi, tunda shi Qur'ani ce kawai a yanka, bai ce ba ga lokaci. An gane ko? Da haka zai iya ce maka, eh, ayin an yanka din da daddaren ba laifi ba ne, sai a ce to bismillah malam, gwada mu gani. To ka yi wa mutane fatawa da abin da kai ma baka yi? Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Da haka in sun ce za a yi, to sai mu ce ku yi mu gani. Kuma da Qur'ani ya ce a yi yanka, shin ya ce iya kaɗai rago da sa da kaza da kaza za a yanka? Wannan ma a sunna aka same shi. Kuma ya faɗi shekarun ragon, wannan ma daga sunna aka same shi. Don haka idan za ka ce ba ruwanka da hadisi, Ƙur'ani kaɗai ka yadda da shi, to za ka iya yanka zakara ma a matsayin layya, tunda ana ci, ko ba haka ba? Kuma za ka iya yanka ɗan jinjirin akuya, tunda shi ma ana ci. Amma kamar yadda muka yi bayani, ba duka dabbar da ake ci ba ake me layya da ita. Ana cin zakara, ana cin kaza, ana cin damo, ana cin zomo, duk mun karantar a baya ko? Amma ana layya da su? Ba a yi. To wannan kuma duk a ina aka samu? A sunna, a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan bayanan suka zo. To da haka manzon Allah ya ce duk wanda ya yanka kafin sallah, to lallai ya maimaita, ya sake yanka wata dabbar. Wa man lam yazbah, wanda kuma bai riga ya yanka ba, falyazbah, to ya zo ya yanka, amma bismillah, da sunan Allah. Haka ya zo a ruwayar Bukhari da Muslim. Amma ya zo a wata ruwayar falyazbah ala ismillahi, ya yanka da sunan Allah. To cewa ya yanka da sunan Allah, kawai ya ce Allahu? A'a, Qur'ani ma ya ce a yanka da sunan Allah. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. Fakulu mimma dhukira ismullahi alaihi. Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah akai. Kar ku ci daga abin da ba a ambaci sunan Allah ba a wajen yanka shi. To shin sunan Allah ana nufin kawai ka ce Allahu sai ka yanka? A'a, za ka ce bismillahi Allahu akbar. To wannan bayanin shi ma a sunna ya zo. Idan da Qur'ani za ka yi aiki zanzurutu, to in ka ce Allahu, shine ismullahi, ko Arrahmanu ko Arrahimu, duk sunan Allah ne. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Amma sunna ce ta tabbatar da ga sunan Allah da ake nufi, shine bismillah Allahu akbar. A wajen yanka ba a cewa bismil karim ko bismil wadud ko Ar-Rahman, tare da Ar-Rahman sunan Allah ne. Amma ko waɗanda suka ce ba su yarda da Qur'ani, ba su yarda da hadisi ba, mun san ba sa yanka da cewa Ar-Rahman. Da me suke yanka? Bismillah. To cewa bismillah ɗin nan, wannan hadisi ne ya furta ga yadda tasmiyar za ta kasance. Shi Qur'ani ta kawai a ambaci sunan Allah. To abin tambaya, Alwadudu ba sunan Allah ba ne? Inna rabbi rahimun wadud. Arrahimu ba sunan Allah ba ne? Amma ka taba ganin wanda ya yanka ya ce Arrahimu? To wannan kamar kabbara ce a sallah. Kabbara a sallah, abin da manzon Allah ya nuna shine Allahu akbar. Amma Allahu ajal ma'anar su ɗaya ne ta fuskar ma'ana da Allahu akbar, amma ba a faɗarta saboda ba ita annabi ya faɗa ba. Allahu a'azam daidai take da Allahu akbar ita ma, amma ba a taɓa jin annabi zai yi sallah ya ce Allahu a'azam, Allahu ajal, a'a, sai dai Allahu me akbar. Shi yasa malamai suka ce duk da Allahu a'azam, Allahu ajal Ma'anarsu ɗaya ne da Allahu akbar, amma duk wanda ya faɗe su a sallah bai da sallah, saboda yayi abin da ba shi aka sa shi ba. Malamai sun yi saɓani game da wajabcin layya ga mawadaci ma, ba wai talaka ba, daman talaka ba ta shi ake ba, wata miyar sai a makota. Mawadacin ma wai shin layyar dole ce a kansa? Faqala jumhuruhum, jumhurin malamai suka ce hiya sunnatun fi haqqihi in tarakaha bila uzrin. Sunna ce in ya barta ba uzuri bai yi laifi, in ya barta ba uzuri to ya bar sunna. An gane ko? Kuma lam ya afam, bai yi laifi ba. Wa lam yalzamhu alqada, kuma ba dole sai ya rama ba. Sai aka ce wa mimman qala bi hadha, cikin waɗanda suka tafi akan haka cewa ko mawadaci ma layya ba dole bace a kansa, sunna ce. Ma'ana idan an yi akwai lada mai yawa, in kuma ba a yi ba fa babu laifi. In ma da uzuri ne aka bari ba wani abu. Ma'ana abu guda biyu ne suka haɗan maka, kana da kuɗin ba baka da shi ba, amma ga wanda ya fi layyan muhimmanci, sai ka yi me? Sai ka yi shi ka bar layyan. Ɗanka bai da lafiya, ga kuɗi za a kai shi asibiti a yi masa aiki, kuma ga lokacin layya ya yi, to wanne za a fara? Asibiti ya fi layya muhimmanci. Layyar ba cin nama ba ce, in ba lafiyar naman zai ciwu? Gashi kana da kuɗin layya, an gane ko? Sannan kana gidan haya, kuma lokacin biyan kuɗin haya yayi, to wanne za ka yi? Kuɗin haya. Amma wani sai je ya layya kuma ya zo yana ƴan birin birin da masu gida. Shi yasa ko Bahaushe ya magana ya ce sallah mai biki ɗaya rana ta wuce ta bar yawwa. Mana in dai ka bari wai hidimar sallah ta sa ka ci bashin da zaka zo kana zilla zilla, to sunan ka wa? Wawa a wajen Bahaushe ba. To kuma haka abin yake a musulunci. Ba wai muna kashe gwiwar mutane su hidindimin sallah ba ne, amma su iya tartibul aulawiyat. Ita rayuwa jerawa ake yi, ga mai mahimmanci ga mafi mahimmanci, to sai a fara da mafi mahimmanci sannan mai mahimmanci. Amma in dai baka iya wannan tsarin ba a rayuwa, kai dan zaruzuga ne, duk abin da ya zo gaban ka yi kake yi, to za ka sha wahalar rayuwa, rayuwa za ta wahalar da kai. Za ka je kana abin da ba shi ne mafi mahimmanci ba, ka rasa mai mahimmanci. To da haka mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Kamar a zo aure ne, mutum ya yi hidimar aure ya kashe miliyan kaza a sadaki, a lefe, kuma ya je ya kama gidan haya. Ina hankali ana? Ba hankali ana. Duk abin da zaka kashe a aure nafila ne, sadaki shine me? Farilla. To sadakin nan ma shari'a ta ce ana iya bashi, ana iya bashi. To amma kai ba sadaki ba, kai wallahi abin wani lokaci in ya ƙume ni sai takaici, kamar kaza ne mutum, kamar kaza ne mutum, mutum ya bar abu mai to wai hankalinka, me hankalinka yake gaya maka? Ina hankali a nan? Ya je an yi DJ, an cinye shinkafa buhu kaza, an yi kate-kate, an yi anko, kuma gaba ɗaya an koma gidan haya, kuma jarinsa ya karye. Sai ka ji ana wai tunda aka yi bikin na wallahi hidindimin bikin sai jarin ya karye. Baka da hankali ne kai? Ka yadda biki ya karya ma jari, to da me zaka ciyar da matar? Abinda Allah ya ce maka za a yi bashi, ka ci gaba da gungura jarinka, ya fi maka muhimmanci. Sadakin ka rinka tsakura mata har ka gama biya. Amma ka yadda kuka cin dare ɗaya kumburin ciki, to kai da ita za ku dawo ku durƙusa. Kuma da wannan hidindimin auren duk da za a yi na kashe-kashe, bikin kaza bikin kaza, ko gudunmawa suka tara maka, je ka sai fili ka rabu da su, ba dai sun baka ba. Amma ai ma kada a babbaki, kada a ji kunya. To nawa kuma an ce da kuturu je ka gani, tunda dai baka da kuɗi kunya ai ka gama ji. Kuma ba wata kunya, wa kunyar biki ta kashe, bare kai ta kashe ka, ba wanda za ta kashe. Wani ma ya san ba a yi ba, kai ka ɗora wa kanka.
Ko irin abin da zaka ga mutum ya taho daga wata uwa duniya, ya kashe ₦50,000 kuɗin mota, ya zubo mai, ya taho biki. Shi yana tsakin ya taho, ya kashe lokutansa, ya kashe kuɗinsa, kuma ya zo kai ka sai masa leman 200 da ruwan ₦100, kuma ka girmama shi. Shi kuma ya kashe 50,000, ya kashe lokaci, kuma ya taho. Shi ransa a ɓace, kai ranka ya fi ɓaci.